Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na darussan Annahjul Hamid TV. Yau muna ɗauke da bayani akan abubuwa guda shida ko guda bakwai waɗanda wato suke jawo shaiɗanu a gida. Ka yi ƙoƙari ka rabu da su da gaggawa. Ka yi ƙoƙari ka rabu da su cikin gaggawa. Waɗannan abubuwa guda shida gayyato shaiɗanu kake gidanka da kanka. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka yi hattara. Abu na farko za a sha mamaki in aka ji shi, shine asiyab allati launuha ahmar bi launi dam, wato tufan da yake jan tufafi, amma jan tufafin wanda yake launin jini, tunda ja ɗin ma kala-kala ne, to ja mai launin jini, sannan kuma ya zama ja gaba ɗaya babu sofa ne, ma'ana babu gaurayen wani kalan. Idan da gaurayen wani kalan ban da shi, a'a jan kawai zalla, to wannan yana nuna gayyato shaiɗanu cikin gida. Wani ya iya cewa to ina hujja? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce inna shaitana yuhibbul launal ahmar, shaiɗan yana son jan kala. Fa iyyakum wal humra, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ina muku gargaɗi da jan tufafi. Wa kulla thawbin dhi shuhra, da dukkan tufafi wanda yake ma'abocin shura, ma'abocin suna, wanda yi suna na alfahari, ana cewa tufafi iri kaza iri kaza, ai wannan, to manzo Allah ya ce ina gargaɗan ku da shi. Hadisin Imam Tirmidhi ne kuma ya ce hadisi ne hasani. Da haka gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan yana son jan kala, red kala ba, shedan yana so jan kalan wato jini kamar yadda na faɗa, kuma ya zama da sharaɗin ya zama wato jan gaba ɗaya babu kala, babu wata kala. Wannan mutum ya saka ko mace ta saka kayan masu wannan red kala ɗin, ba za ta taɓa jin nutsuwa a cikinsu ba. Za ta dinga jin shashin takura da ƙunci da damuwa da to ai sheɗan yana tare da ita ne, yana tare da ita, kayan za su dame ta matuƙa da gaske. Don haka a lura. A wani hadisin Annabi sai ce nuhitu an khatami zahab wa anil launi al-ahmar. Annabi sai ce an hana ni sa tufa zobe na gold, kuma an hana ni wato sa jan tufafi. To anan wani yana iya cewa to ina kuma hadisin Jabir, Allah ya kara mishi daɗi, ce naga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wato alkyabba ja, ban taba ganin alkyabba mai kyau irin ta ba. To a wannan hadisi haka ne, sahihi ne, amma abinda malamai suka ce ba ja ce gaba ɗaya ba, akwai wasu kalolin a jiki. Yawa kawai dai launin ja ɗin ya fi yawa, shi yasa ya ce ja ɗin, ya amfani da aglab, ya amfani da majority. Da haka wannan hadisin shi ya nuna cewa idan jan akwai wasu kalolin to babu damuwa a iya sakawa. Na biyu, algina, wato kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Waƙe-waƙe, musamman kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe na waƙoƙi wanda suke na banza ba na waƙe-waƙe na soyayya da wato batsa da shauransu. To wannan kunna su a gida gayyato sheɗan ne. Kai har Wahabu ibn Munabbih ya ce a irin wannan lokacin, a lokacin da aka kunna irin wannan kiɗe-kiɗen da waƙe-waƙen, a lokacin ne ma sheɗan da sheɗaniya suke iya samu su yi jima'i junansu. Daga rawa suna rawa, a wannan ne suke iya samu su yi jima'i. Kaga in ka gayyato su za su suna ma jima'i a cikin gida, za su zaune wa gidanka, ka kawo su fitintunu, za su rufe gida da bala'ai da musibu iri daban-daban saboda kunna kiɗe-kiɗe. Abu. Don Lokacin an yi riwaya Sayyidina Abubakar, Allah ƙara musu da ya shiga ya ji wasu 'yan mata a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar bayi suna yin waƙen Bu'ath. Ya ce wato gangunan shedan a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sai ce ƙyale su, wannan ranan idi ne, an yi rangwame a idi. Mana a idi ba komai, ana ɗan yin nishaɗi a idi, babu laifi. Amma kaga in ba wannan lokutan ba, kaga ga matsayin abin gayyato shedan ne. Sannan abu na uku, shi ma wani abu ne da zai ba wa mutum mamaki, shine wato araqul janaba, gumin janaba. Wato lokacin da ka sadu da iyali ko aka sadu da ke, saboda haka wannan gumi, wani zai iya yin gumi lokacin da yake yin jima'in, ko ta yi gumi lokacin da ake jima'in, ko duka su yi, ko kuma bayan an yi jima'in, wannan gumin to takhallas minhu fawra. Shi yasa aka sharɗanta yin wankan janaba kuma ake so a yi shi nan take. Wannan gumin yi ƙoƙari ka rabu da shi da gaggawa. Wannan gumin sharri ne, yana kore mala'iku, yana jawo sheɗan. Da haka shi yasa in aka maka ma jifa ko wani sihiri ko sammu a daidai wannan lokacin, nan da nan sai ya kama ka, saboda shedanu suna tare da kai. An yi riwaya daga su Ata'u ibn Yasar da Ka'abul Ahbar da jama'a daga ma'abota ilimi da falala suna cewa ihzaru araqal janaba, ku kiyayi wannan gumin na janaba. A wata riwayar iktasilu min araqil janaba, ku maza maza ku yi wanka saboda ku rabu da wannan gumin na janaba. Fa innahu tanfuru minhu al mala'ika, mala'iku suna guduwa daga gare shi, wa tuhibbuhu shayatin, shedanu kuma suna son sa. A wata riwaya wa tanjazibu ilaihi shayatin, shedanu suna jawuwa zuwa gare shi. Dan haka kakka dinga zama da shi ya bushe a jikinka, shedanu suna tare da kai. Abu na huɗu wanda yake jawo shedanu cikin gida, tarkul aniyati makshufa, barin wato ƙwarya, abincin abinci, kwanuka da waye, ka bar su a buɗe ba a rufe ba. Wannan shedanu suna iya cin abinci a ciki. Ka ce shedanu suna cin abinci, suna ci mana. Wani musulmin aljani ya ka ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abincinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni mu kashi kada mu tsarkin hoge da shi da kuma rauf, wato kashin dabbobinmu kenan, saboda shi kashin dabbobinmu shine abincin dabbobinsu, kashinmu kuma shine abincin aljanu, suna cin abinci, ga ma abincinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Da haka ya umarni a wani hadisi ya ce gaddul ina, ku dinga rufe ƙwarya, tasa, abubuwan cin abinci dai a dinga rarrafe su, da su abin da ake zuba ruwa a rarrafe. Wa auki usiqa'a, wato ku ɗaure bakin salka. Wa agali ul abwaba, sannan ku dinga kulle gida. Fa inna shaytana la yuhillu wika'an, baya sauka a cikin wato abin da aka azargage shi aka ɗaure bakin shi, buhun da aka rufe bakin shi aka ɗaure. Wala yaftahu baban, kuma baya wato buɗe ƙofa an rufe. Wala yakshifu ina, sannan kuma baya buɗe ƙwaryar da aka rufe ta, ko ƙwarya ko kwanon cin abinci ko abin shan ruwa da aka rufe. Sannan wala yamhaqu shaytanu min barakati, shaytan baya shafe albarkan sa idan aka rurrufe. Dan haka kaga kenan idan ba a rufe ba, shaytan zai iya cin abinci a ciki, ko da ba ga alama ba, shaytan yana amfani da abu, kai ma kana amfani da shi. Dan haka sai tasirin wannan ya sauka a cikin abu. Abu na biyar, algurfatul muslima, barin ɗaki a cikin duhu ko da yaushe. Barin ɗaki a cikin duhu ko da yaushe, wal firashul mahjur, da shimfiɗar da take a bar ƙauracewa ba a kwanciya a kanta. Shi ma wannan yana kawo shedanu. Ya zo a cikin asar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu kada mu dinga kashe haske gaba ɗaya, a'a sai dai a rage hasken. Sai dai a rage, ka a bar shi ɗau, sai dai a ɗan rage, a bar ɗan ɗan kaɗan. Amma ɗakunan da suke cikin duhu ko da yaushe shedan yana zuwa ya zauna. Sannan haka shimfiɗar da wato take ko da yaushe a rufe, to ita ma ba a hawanta kawai, ba a kwanciya a kai, shedan ne ke zuwa ya kwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Muslim, inna rajula idza kana fi baiti arba'u furushin, mutum idan akwai shimfiɗu huɗu a gidansa, to fa wahidul lahu, shimfiɗa ɗaya tasa ce, wa wahidul li zawji, ta ɗaya kuma ta matan shi, wa wahidul li waladi, ɗaya ta ɗansa, war rabi'u yanamu alai shaytan, na huɗu kuma shaytan ne zai yi bacci a kai. Kenan hadisin yana koya mana kada a yi gadaje a ɗakuna, gadaje sama da buƙata. Idan ku biyu ne guda biyu, idan ku uku ne guda uku, idan kuma ku huɗu ne guda huɗu, idan ku biyar ne Guda biyar. Amma in ku biyu ne to a yi guda biyu. In aka yi ta uku ba mai hawa, to sheɗan ne yake kwanciya a kai. Sannan abu na shida, rashin ambatan Allah wajen cin abinci da abin sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Umara bin Abi Salama, ya ce masa: ya gulamu sammillah wa kul mimma yalika wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya kai ƙaramin yaro, in zaka ci abinci ka ambaci sunan Allah, ka ci gabanka, sannan ka ci da hannun damanka. Idan baka yi haka ba, to tare da shedan za ku ci. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu wani sahabi ya ci abinci gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da yayi tsakiyar cin abincin sai ya tuna bi bismillah ba, sai bismillah, ya ce bismillah awwaluhu, ya bismillah ala awwalihi wa akhirihi, ko kamar yadda ke cikin riwayan sai ya faɗa. Sai aka ga manzo Allah sai yana dariya. Aka tambaye shi, me yasa ka dariya? Rasul ya ce da suna ci da shedan, da yayi wannan bismillah shedan ya amayar da wanda suka ci din. Kaga in baka bismillah ba haka. To abu na bakwai shine wajen jima'i. Idan baka yi karanta addu'a nan ta jima'i, bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, idan baka karanta ba, to za ku yi jima'i ne tare da shedan. Dan da za a haifa zai zama rabi ɗanka rabi ɗan shedan, sai ya zama fitinanni, ya zama shedani a rasa yadda za a yi da shi. Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu, ya sa an fa'idantu. Lalle wannan abubuwa yana da kyau mutane su saurare su daga farko zuwa ƙarshe, kuma a yaɗa wa 'yan uwa su fa'idanci abin da wannan saƙo yake ciki, domin halin da muka tsinci kanmu a ciki galibi wani lokacin tarayya ne da shedanu. Allah ya kiyaye mu, ya mana katari. Ma'assalam.